Ahmad, sannu da zuwa. Ya na ga fuskarka haka, lafiya kuwa?
Safiya, akwai babbar matsala. Baba ya rantse cewa ba zai saka bakinsa ba a batun aurenmu ba. Muddin ba Balkisu zan aura ba.
Yanzu kenan babu wata hanya da zaka bi? Saboda me baba zai ce haka? Ban san halin da zan shiga ba idan na rasa ka.
Safiya, ki kwantar da hankalinki. Na san irin gwagwarmayar da kika yi saboda soyayyarmu. Ni ma idan na sake rasa ki, ban san halin da zan shiga ba.
Na fi tsoron ranar da zan ji an ɗaura maka aure, alhali ina numfashi. Ban san yadda zuciyata za ta ɗauki wannan labari ba. Ahmad, na yarda da kai, kuma na san ba kai ne ka jawo wannan ba. Amma ina tsoron kada wata rana mu wayi gari an raba mu har abada.
Ki yarda da ni, ba zan daina neman mafita ba. Zan yi iya ƙoƙarina domin in tabbatar ba a raba mu ba. Ko da zan fuskanci kowace irin ƙalubale.
Na san kana iya baƙin ƙoƙarinka, amma kai min alƙawari, kada ka taɓa yanke ƙauna.
Safiya, ki sani abu ɗaya, ko da duniya gaba ɗaya za ta juya mana baya, zuciyata ba za ta taɓa canzawa a kanki ba. Ina son ki saboda Allah. Safiya, ki saurare ni da kyau. Ko da baba ya ƙi amincewa a yau, ba zan daina neman yardarsa ba. Domin ba na son na rasa ki. Mu ci gaba da addu'a. Kada ki bari wannan jarabawar ta ƙarya miki zuciya.
Ahmad, na gaji da wannan baƙin cikin da kake saka ni, na gaji da irin rayuwar da nake ɗakai.
Tun ranar da na ga kin sauka daga motar wani, na fara zargin amincinki. Kuma a daidai wannan lokacin Safiya ta dawo cikin rayuwata.
To kenan Ahmad, duk irin haƙurin da na yi, duk irin soyayyar da na nuna maka, ta zama a banza kenan?
Balkisu, kin san wace ce Safiya a wajena, kin san irin soyayyar da ta nuna min. Ina jin babu wata hanya da zan biya ta idan ba aurenta na yi ba. Balkisu, ba zan ce ban taɓa son ki ba, amma soyayyar da zuciyata take yi wa Safiya. Da a ce Safiya ba ta dawo ba, da watakila na aure ki, amma yanzu ba zan iya rabuwa da ita ba.
Na fahimce ka Ahmad, amma ka sani ba abu ne mai sauƙi mace ta manta da mutumin da ta ɗora rayuwarta a kansa ba. Zan yi ƙoƙarin karɓar ƙaddarata.
Na yi miki alƙawari Balkisu, matuƙar ina raye, ba zan taɓa zaluntar Safiya ba. Ke kuma zan ci gaba da yi miki addu'ar Allah ya baki wanda ya fi ni alkhairi.
Na gode Ahmad. Ko da zuciyata ta ƙarye, ba zan taɓa tsanar ka ba.
Baba, don Allah ina roƙonka, ka amince na auri Safiya. Ka janye rantsuwar da kai. Idan ban auri Safiya ba, zan iya rayuwa. Na san idan Safiya ba ta aure ni ba, mutuwa za ta yi. Ban zo ne in sa ka ƙaryar rantsuwa ba, na zo ne in roƙi ka kai adalci. Safiya ta sha wahala saboda ni, ban ga ya dace in ƙara jefa ta cikin wani sabon baƙin ciki ba. Baba, na yi magana da Balkisu, na bayyana mata komai, ita ma ta fahimce kuma ta amince a dakatar da aurenmu.
Ahmad, kana nufin ka yi magana da Balkisu, ta kuma amince?
Eh baba, na yi magana da ita. Ta yi kuka sosai, amma daga ƙarshe ta ce ba ta son a tilasta mini auren da zuciyata ba ta so.
Anya Ahmad, wannan magana babu ƙarya a cikinta? Abin da ka faɗa ya taɓa zuciyata, amma zan kira Balkisu in ji daga bakinta.
Ka bani lokaci. Zan yi istikhara, shawara da malamai. Kai namiji ne, ba zan tilasta maka aure ba. Na gode baba.
Ya Allah, na miƙa al'amarina gare ka. Ka mallaka min Ahmad, ka hana abin da zai raba mu faruwa. Allahumma, salli ala Muhammadun wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, na bar komai a hannun Allah.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, barka da zuwa. Alhaji ya gida? Alhamdulillah malam. Malam, na zo neman shawara ne. A baya na rantse ba zan bar ɗana ya auri wata yarinya ba.
Ma ya bani labarin irin sadaukarwa da ƙauna da yarinyar ta nuna masa a baya. Idan yaronka da yarinyar suna son junansu ta hanyar halal kuma babu abin da shari'a ta hana, to ka yi taka tsantsan kada ka zama sanadin rabuwarsu. Alhaji, dai har yarinyar ta fito daga gidan mutuci, to la shakka ka amince masa. Shari'a ta koyar da yin kafarar rantsuwa. Alhamdulillah, na gode malam, Allah ya saka da alkhairi, insha Allah zan yi abin da ya dace. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ahmad, yau na je na zauna da mahaifin Balkisu. Mun yi magana sosai, kuma mun fahimci juna. Na yi masa bayanin komai dalla-dalla, kuma sun amince a dakatar da aurenka da Balkisu. Amma ina so ranar da aka sa aurenka, kar ta sauya, tunda Safiya tana shirye a ɗaura auren nan cikin watanni 3 kamar yadda aka tsara. Baba, ni ma abin da na yi tunani kenan. Na gode sosai.
Alhamdulillah, na naɗa ku wakilci, ku tambayo maganar auren Ahmad da Safiya. A wuce da sadaki da lefe duk a yau domin ba mu son a bata lokaci.
Faruk, an soke aure na da Ahmad, alhali watanni 3 kacal suka rage a ɗaura mana aure.
Ki kwantar da hankalinki, kamar yadda aka sa ranar ɗaurin aurenki, insha Allah ba za a fasa ɗaura miki aure a ranar ba.
Faruk, auren da an riga an soke kuma?
Balkisu, ba ki fahimce ni ba. In dai za ki amince da ni a matsayin masoyi, ni zan maye gurbin Ahmad. Dukkan kayan da aka kawo gidanku za a mayan musu, ni kuma zan zo da nawa. Kuma a ranar nan ni za a ɗaura min aure da ke. Wallahi ba wasa nake ba Balkisu, in dai har kina so na, babu abin da zai hana ni maye gurbin Ahmad.
Idan haka Allah ya ƙaddara, ni kuma na amince. Allah ya sanya alkhairi.
Alhamdulillah, mun zo kan maganar auren Ahmad da Safiya, kuma kamar yadda kuka gani mun zo da lefe da kuma sadaki na ₦500,000.
Alhamdulillah, na gode maka. Ka karɓi addu'ata.
Bayan wata 3.
Alhamdulillah. Balkisu, ina matuƙar godiya ga Allah da ya mallaka min ke a matsayin mata.
Ni ma haka Faruk, ina matuƙar godiya ga Allah. Allah ya sanya alkhairi a rayuwarmu.
Allah. Ki shirya, insha Allah, nan da kwana 3 za mu tafi umra domin mu ƙara godewa Allah. Alhamdulillah, Safiya, ina matuƙar godiya ga Allah da ya nuna muna wannan rana.
Ahmad, na san na fi ka shiga cikin farin ciki, wannan rana ce ta musamman a gare ni. Ina godiya sosai. Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan auren namu.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa Gumburawa and Sons Trading Nigeria Limited.
Mu ne manyan dillalai kuma masu sayar da ingantattun nau'i.
Idan kana neman inganci da amana, ka zo wurin da
A nan muna sayar da nau'ikan dan, Mila, iri daban-daban.
Mila, Dan Mila Original, Dan Misra, Hajiya Aisha.
Hajiya Salma Original, Dan India, Hajiya Safiya, Hajiya Safiya.
Kayayyakinmu suna zuwa kai tsaye daga masana'antunsu. Muna kula da inganci da gamsuwar kwastomomi.
Kuna iya siya guda ɗaya ko kuma sari.
Muna maraba da dillalai daga ko'ina cikin Najeriya. Idan kana Sokoto ko daga wata, muna shirye mu yi maka hidima.
Gumburawa and Sons Trading Company.
Inganci shine abin da muka tsaya a kai.
Amana.
Ko kana son saya guda ɗaya ko kuma sari, muna shirye mu yi maka hidima.
Muna karɓar baƙi da dillalai daga dukkan jihohin Najeriya.
Cikin mutunci da gaskiya.
Farashinmu mai sauƙi ne.
Ku same mu a Sokoto Central Motor Park.
New Garage, babbar tashar mota, Sokoto.
Domin samun ingantattun nau'ikan sha ke.
Muna maraba da kowa.
Ku zo yau domin cin gajiyar farashi mai sauƙi.
Babban darakta na kamfani.
Alhaji Nasiru Umar Gumburawa.
Darakta na biyu, Alhaji Sha'aibu.
Adireshinmu: Sokoto Central Motor Park, New Garage.